Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na miƙo gaisuwa da malamaina na wannan gida da kuma 'yan uwana almajirai, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allahu wannan sirri da kuka gani shine ake ce ma salatu tunajjina. To wannan salati, na san malamanmu da dama a cikin wannan majamu'a sun san wannan sirrin. Domin shi wannan salati idan za mu yi bayani a kansa to gaskiya za a daɗe ana magana a kansa. Domin wannan salati ana amfani da shi dukkanin wata ƙaddara da ka sani a rayuwa insha Allahu. Walau neman aure kake ko neman arziki ko kai wannan hatta mai neman aiki a gwamnati, ko kuma wanda yake makaranta yana son ya ci jarabawa, to wannan duk ana amfani da wannan salati insha Allahu. Amma yanzu za mu bayar da shi akan dukkanin wata buƙata da ka sani. To insha Allahu idan Allah ya sa kana da wata buƙata to sai ka rubuta shi ƙafa ɗaya. Sai ka wannan gurin da aka gani alamu a tsakiya, to insha Allahu sai a sa buƙata. Bayan an sa buƙata to sai a wanke a sha insha Allahu. Wannan abun nan dai za mu ba da shi a nan kafin nan gaba in Allah ya yarda za mu ƙara jiyo da shi kuma za mu ba da wani yanda ake yin amfani da shi wajen wani tasarrafin insha Allahu. Domin akwai yadda dai ake tasarrafi da shi, to gaskiya mutane dai sai a hankali ne shi yasa. To amma babu damuwa dai insha Allahu, tunda dai da malamanmu a cikin wannan majamu'a to za su iya ƙara ma jama'a haske duk wanda ya sani insha Allahu. Mu dama muna son ni idan na saki abu to wanda yake da ilimi a kansa to sai ya ƙara ma mutane haske domin mutane su ƙara fahimtar al'amarin. Saboda